Baba Suda, Sarkin Labari.
Iya Alhamis da Juma'a kawai, kuma daga ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 8 na dare kaɗai aka yarda da zance, kuma fili za a rinƙa yinsa ba wai a cikin soro ba, wata sabuwar doka a Kano.
Sabida zantuttuka irin wannan, ana samun mutum ya zo da mota yana ciki, kai ba za ka gan shi ba, kuma yarinyar nan suna ciki, ba za ka iya ce me suke yi ba.
To, ko me ra'ayin samari da ‘yan matan yankin na cikin birni, kuma wace unguwa ce a cikin birnin? Har yanzu fa, akwai dokar saka takunkumi face mask makarin fuska a jihar Kano ne.
Inda da ake duba bayan kunne na yayi jajawur saboda tsabar sa takunkumi.
To, koya abin yake? Wani da matarsa ta aike shi, ya fara gama mata aiken sannan ya dawo ya ba ta kuɗin cefane kafin ya fita, ya tafi aiken su kuma ‘yan bijilante sun kama mata shi a hanya.
Ni na ma fito daga gida ne, matata tana jira na zan kai afu, sai aka kama ni, dan a ranar ma ko ma kuɗin cefa ne ban ba da ba.
To ma ji dalili, kuma ya aka ƙare, shin mayafinta ta ɗauka ta je wajen ‘yan bijilante ɗin da kanta ko kuwa yaya? A hannu guda kuma, a yayin da wasu iyaye mata mazauna karkara suka koka, saboda an kasa samar musu da makaranta jahilci zai kashe su su da ‘ya'yansu gaba ɗaya.
Mun buɗe rediyo muna jin ilimi ko ina, birni da ƙauye, amma mu ba mu da ilimin, ba a rabu ba boko, 'ya'yanmu babu.
Su kuwa ma'aikata ‘yan ƙwadago, tutsu suka ji buga kan wani sabon ƙudurin majalisar tarayya da zai bai wa gwamnoni damar yin yadda suke so a kan albashin ma'aikata.
Kowa ya san ma'aikatan Najeriya suna cikin garari, suna cikin yunwa, suna cikin fatara. A ce ka gama aiki shekara 35 ba ka da gidan kanka a ƙasar ka. Wannan wani irin musifa ce wannan.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta ba wa ranar samu, wadda alamu suke nuni da cewa mu ma shirin namu na Larabar yayo samu. Amma sai dai gabanin mu kwance rigizar rahotannin da ya ƙullo, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaici.
A yayin da allurar rigakafin cutar corona ta iso jihar Kano a daren Talata, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci 'yan jaridu da ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen wayar da kan al'umma dangane da muhimmancin allurar rigakafin domin kare kansu da kamuwa da cutar. Gwamna Ganduje ya kuma jagoranci ganawa da masu riƙe da masarautun gargajiya da suka haɗa da sarakuna, hakimai da sauransu, duk dai akan faɗakar da al'umma da wayar da kansu akan rigakafin cutar. A nan kuma hukumar Karota ta ce za ta hukunta wasu jami'anta da suka ci zarafin wani matashi a ranar Talata 9 ga watan ukun shekarar 2021. Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa shine jami'in yaɗa labaran hukumar, ya ce su lura da wani faifai da yake yawo a gari na bidiyo. A cikin bidiyon dai an hangi yadda jami'an Karotan suka shaƙe wuyan matashin tare kuma da cin zarafinsa. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Aisha Shehu Kabara za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun wani maraya da ya wa malaminsa kyautar ƙaton fili.
Saƙon farko ya fito daga Jibrin Ungwaggo wanda ya ce, "Tab, lalle ɗalibi kayi rawar gani, Allah ya saka da alkhairi." Saƙon Maimuna Hamza Na'ibawa ko cewa yake yi, "Gaskiya wannan matashi kayi ƙoƙari, Allah ya ji kan iyayenka." Baba Suda, Allah ya saka wa matashi da alheri, daga Sama'ila Mai Zolo a Galawa garin Malam. Wannan maraya lalle ka cika ɗan halak, in ji saƙon Mariya Garba Aliyu Sumaila. Gaskiya wannan ɗalibi ka cika ɗalibi na gari, daga Ahmad Salisu Yunusa. Saƙon ƙarshe naka ne, Nasara Garba Tsamiya Babba, Wanda ya ce Allah ya saka ma da alkhairi Mubarak, ya cikan mahaifanka, amin. Muna godiya ga masu turo saƙonnin fatan alkhairi.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka saka dokar iya Alhamis da Juma'a kawai, kuma daga ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 8 na dare kaɗai aka yarda da zance, sannan kuma a fili za a yi shi ba wai a cikin soro ba. Sabuwar dokar dai ta bakin dagacin yankin na garin Tudun Yola da kewaye, Nasida Hamisu, ya ce dokar ba wai ta tsaya iyakan saurayi da budurwa ne kawai ba, ta yi faɗi da yawa har zuwa kan zawarawa, ya kuma ce bugu da ƙari a tsarin sabuwar dokar zancen babu ɗan waken zagaye, wata tabar ƙofar gidansu ta tafi wani wajen na daban ta yi zancen, kaga ta yi nisa da gida, bare gyatuminta ya ganta ko wani yayanta, ko ɗan ƙaninta ya je ya yi mata tsurku.
So muke yi cikin yadda Allah da taimakon Allah mu ga cewar garin nan namu na Tudun Yola mun tsaftace shi, saboda zantuttuka irin wannan ana samun baɗala mai yawa. Wani fannin masu irin wannan halayyar zancen barkate, zaka ga mutum ya zo da mota yana ciki, kai ba za ka gan shi ba, kuma yarinyar nan suna ciki, ba za ka iya ce me suke yi ba.
To, ko ina hukuncin wanda ya karya dokar?
In an maka nasiha an ga ka zo ɗaya biyu, an maka nasiha ka ƙi yadda, to za mu yi ƙoƙari mu sanar da su 'yan kwamiti, 'yan bijilanti, a miƙa ka hukumar Hibza.
To, ko ’yan matan yankin me za su ce a kan wannan sabuwar dokar?
Kaga wani zubin kamar iyayen ba su san da saurayin ba ne ba, kuma an hana su tsayawa, kuma gashi suna son su, sai su ce a haɗu kawai a wani gurin.
To a waya kenan ake?
A waya sosai ma. Ina yi wajen ƙarfe 7, 8 zuwa 9 na tashi.
Wasu fa sukan kai 10 ko 11 kike kaiwa ke?
A gaskiya ban taɓa ba.
Yanzu me ya fatan ku dangane da wannan doka?
Gaskiya wannan doka mun ji ta gaskiya, kuma za mu ɗauka. Allah ya taya mu riko da ita.
Yanzu ba sauran barin ƙofar gidan kenan?
A gaskiya babu, dama ba ma yi, wa'anda suke yi ma muna nufin Allah ya shirye su ida da su hanya madaidaici.
Yanzu ne zan mayar da tsarin zance na ikoma ran Alhamis da ran Juma'a ƙarfe 7 zuwa 8.
Ke ma awa ɗayan zaki bashi?
Shine daidai.
Kina ga kuma zai yadda da awa ɗayan?
Insha Allah, in dai nagari ne.
To, su ma dai samarin waninsu ya yi jawabi.
Wannan abu da aka yi yayi daidai gaskiya, wannan doka da aka ɗauka, sabida majority akwai samari samarin banza, akwai ƴan mata wa'anda su ma ba na gari ba. In dai kai na gari ne ka zo ina aka sama wannan dokar, gabaki ɗaya za ka ga mutum zai ɗauka sawun sa daga zuwa wajen zance, saboda dama ga abin da yake kawo sa, so yake dare yayi ci wani abu wanda ba shi kenan ba.
Su ma wasu iyaye a yankin sun yi tsokaci a kan sabuwar dokar ta hana zancen daren da kuma gindaya masa ƙa'idojin.
Hakika suna da samari kusan a yaran nan nawa guda uku, guda ɗaya ce take tsayayyen saurayi, sauran kullum faɗan da muke sai ga wancan ya zo yau, gobe wannan ya zo, ba wani tsayayye.
Kun taɓa cewa su fito ne?
Eh, gaskiya na samu wanda a nan bajan layi ma yake, sai da naje na ce masa wani ka fito, wani tudu wani gangare da yake ba da gaske yake ba, bai fito ba. Daga nan bai ƙara komawa gidan ba har zuwa kawo yanzu ɗin nan da muke wannan magana a haka.
Farin ciki saboda yawan mayaudara samari da suke shigo wa 'ya'yanmu.
Ana yaudarar muku 'ya'yan ne
Yaudarar mana 'ya'ya sosai ma kuwa.
Shi ma wani uba daga unguwar Ƙofar Waika da ke maƙwabtaka da unguwar ta Tudun Yola ya ce su ma fa suna da buƙatar irin wannan doka, wai saboda yaudarar mazan ta yi yawa.
Har yanzu ne ma ake yaudara.
Da alama dai abin ya fusata baba.
A dole ne ayi abin ya fusata mu. Duk tsadar rayuwa suke ba su kayan anko don yaudara. A don yaudara yayi mana don ta shigo daga ciki. In an zo gida sai a ci gaba da kai ruwa rana. Mu fita mu koma ga Allah.
To dokar dai da wasu suke sha'awarta ba ta tsaya iyakan zance kawai ba, ta yi saɓuzarce har zuwa abin da ya shafi kiɗan DJ a lokacin biki ko suna.
Dokokin da muka sa wa DJ, har in za ka yi biki, to ya kamata ka je inda aka ware ɗin nan don shagalin biki, ka je ka biya kuɗi, ka je ka yi dijan ka a can, amma ba a tsakiyar layukan unguwa ba. Shi ma shaye-shaye a yanzu halin da ake ciki, shi ma mai sha za a yi maka nasiha, muka san kai dila ne, in an ma nasiha ka ƙi yadda, to za mu cikume ka miƙa ka hukumar Andros.
To da yake dai su masu shaye-shayen mun bar su da jami'an NDLEA ɗin wato Ndrugs, shi yasa sai muka jiyo ra'ayoyin masu kiɗan DJ a yankin.
To aiki ai duk inda kake aiki, gurin da yake a killace ya fi daɗin aiki. Event center ya gaskiya ya fi daɗin aiki akan gurin da aka zo kai a unguwa, saboda a unguwa ma kana haɗa su da Allah a marmatsa a baya baya, to zaka ga wani wajen kuma ƙarshe daga wannan sai a tada hayaniya. To mu kuma kaga duk inda muke aiki gaskiya ba ma san hayaniya, kuma dole idan aka ce an kafa doka to ka bi doka, tunda kowa a ƙarƙashin doka yake. To hakan kuma in dai kana da rabo a ciki, duk abin da za a bullo da shi to zaka ga kana samun nasara a ciki.
To daga cin yankin dai na Sida Hamisu ya ce ba fa gudu babu ja da baya akan wannan doka.
Lallai ne in baka yadda ba za mu gabatar da kai ga hukumar da ya dace taimaka hukunci daidai da abin da kake.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To daga rahoton sabuwar dokar ƙayyade zancen iya Alhamis da Juma'a kawai, kuma daga ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 8 na dare sannan kuma babu yi a soro. Sai kuma rahoton dokar saka takunkumi makarin fuska face mask, wadda take zaune daram har yanzu, ga dai Maryam Muhammad Usman da rahoton.
Duk da cewa a wasu lokutan akan sha fama da wasu daga cikin mutane a duk lokacin da aka sanya wata sabuwar doka ta wajen ganin sun bi ta sau da ƙafa. Malam Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne a Jami'ar Bayero, ya yi mana ƙarin bayani a mahanga ta sanin halayyar ɗan adam.
Rashin bin doka a matsayin ɗan adam idan aka duba ta samo asali tintini, saboda wannan abin na jikin ɗan adam na curiosity, na ko da yaushe duk abin da ka ce mai kakkai to zai gwada ya ga cewa ya dan gwada yin shi. A lokacin da ka ce bar kaza kar kai kaza, zai gwada ya ga to in ne kaza ɗin nan me yasa ake hana ni kaza, bari in gwada in gani. Sai ga ana samun matsala ta wannan ɓangaren. Dan adam is curious, ko da yaushe yana son ya bincike ya ji menene kaza, menene sababin kaza. Wannan yasa ana samun matsaloli na rashin bin doka.
Amma wannan lokacin sai gashi mutane sun bi dokar sanya takunkumi ba tare da an kai ruwa rana da su sosai ba. Akan haka ne filin Baba Suda ya ji ta bakin wasu mutane dangane da yadda suke sa takunkumi ba tare da an kai ruwa rana ba.
Yanzu da ake duba bayan kunne na yayi jajawur saboda tsabar sa takunkumi.
Ni dai gaskiya abin da da hankali na kamar dai yanayi da muke cikin zaka na iskan nan, to akwai yaushe baki na yana yawan bushewa, to ina yawan lashe, sai kuma lashe wannan ba san shi nake yi ba, shi sa nake sa takunkumi kama iska huran baki na bushe.
Tun kafin doka ma ni ina sata saboda kare kai daga cututtuka.
Gaskiya ni dai ina sa wannan takunkumi ne saboda ina jin tsoron kar a ci tara ta 5,000. Ni da a ci ni tare 5,000 ɗin nan wanda a ce kullum in ta yawo da shi a jikina.
Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano ne, ya bayyana mana yadda mutane suka yi biyayya wajen bin doka kuma suka karɓe ta ba tare da wata matsala ba.
Mutane suna matuƙar biyayya da ita wannan doka ta sanya takunkumi, kuma alhamdulillahi ka ji tsoron doka ma ka ƙi ka aikata laifi, babu shakka ba ƙaramin nasara ba ce. Dama ita doka in aka sanya ta to ba a so ma ainihin a aikata laifin, a'a so ake tsoron nata ya sa ba za a aikata laifin ba.
Dama mutane na cewa abu doka a zauna lafiya. Maryam Muhammad Usman, Baba Suda.
To al'ummar jihar Kano waɗanda suke bin dokar, sai mu ce kun kyauta, kun ji har kotunan Kano ma suna yaba muku, don haka kun ciri tuta. Kuma da haka, to nan kuma wasu iyaye mata mazauna karkara ƙauyen Tudun Kaba ne, can a ƙaramar hukumar Kumbotso suke kokawa, saboda an gagara samar musu da makaranta ko da kuwa ta yaƙi da jahilci ce.
Ƙarshe suka ce yanzu an bar su jahilcin zai kashe su su da ‘'ya'yansu gaba ɗaya.
Mun buɗe rediyo muna jin ilimi ko ina, binni da ƙauye, amma mu ba mu da ilimin, ba a rabu ba boko, ƴaƴanmu babu, ba wuta, ba makaranta.
Ku ba ku yi makarantar ba?
Mu kanmu ba mi ba, mu kuma yanzu ƴaƴanmu Allah ya kawo mu zamani, yaro ba da makaranta ai ba da komai. Mu kanmu mu matan aure, ni a yanzu inda makaranta ko ni zan koma aji ɗaya.
Yanzu za ki kai shekara nawa?
Ni yanzu akalla zan kai 50. Mun ɗau nauyi ma da ni da wannan hajiya azumi. Mun zo Kumbotso mun ɗauki nauyin ma malamar da za ta ringa koyar da mu makaranta. To yau da kullun ka san abu inda aka ce ba gwamnati ce ta ɗau nauyi ba, to ba wuta, ba ilimi, ba makaranta, ba hanya.
Ku jira lokaci mana, watakila ko lokacin da za a kawo ku ne bai ba.
A'a, ai mu mun gaji da wannan gafara sa ba mu ga ƙaho ba, tunda muke in siyasa ta zo ko koliyo sun san da mu.
In samu wani a taimaka a mana makaranta, a gyara mana hanyar mu, a gyara mana falwayan.
Ke kin gama firamare?
Ni ina ban yi ta ba ma ni. Yasa akan bamu yi ba, mun ga abin ya zama kuma matsala ce idan ba a yi ba, yasa da muke so mu kuma ƴaƴan mu su yi da jikokin mu. Ana gina za mu shiga yaƙi da jahilci. In dai an gina abin da Allah ya nufe ni zan shiga aji ɗaya.
To a yayin da iyaye matan suka koka, su kuwa ma'aikata ‘'yan ƙwadago da ƙungiyoyi tutsu suka jibga kan wani sabon ƙudurin majalisar tarayya da zai baiwa gwamnoni damar yin abin da suke so a kan albashin ma'aikata, lamarin da ya sanya suka yi wani gangamin tattaki a wani salon zanga-zanga amma ta lumana, zuwa majalisun dokokin jihohin ƙasar nan 36 har da Abuja. Su kuma na Abujan suka je majalisar tarayya, inda mu a nan Kano da shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta NLC Kwamarat Kabiru Ado Minjibir ya jagoranci al'amarin. Mun jiyo shi yana jawabin saƙo ga shugaban majalisar dokokin jihar Kano.
Wannan kuduri da aka kawo yana nunawa cewa jihohi za a ba su dama su dinga ƙayyade albashin ma'aikatan. To muna so mu sanar da cewar ba mu yarda da wannan kuduri ba, ba ma goyon bayansa kuma ba za mu goyi bayansa ba. Zai zama zalunci ne ga ma'aikatan Najeriya kuma zalunci ne ga al'ummar Najeriya. Don haka muka zo muke kira ga wannan majalisa mai albarka da cewa ko da wannan kuduri ya zo neman ra'ayin majalisun jihohi, muna fata za su yi fatali da wannan kuduri da yake a gaban majalisa a yanzu. Muna da sanin cewar a tarihi jihar Kano duk abin da ta sa a gaba ta ce ba za ta yi ba, to muna tabbatar da cewar in Allah da ba zai yi wa a Najeriya ba.
To shi kuwa shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansa a nan Kano, waɗanda su ma suke ƙin jinin al'amarin Kwamarat Ibrahim Waiya, ya aika saƙon nasa ne kai tsaye babu inda-inda.
Kowa ya san ma'aikatan Najeriya suna cikin garari, suna cikin yunwa, suna cikin fatara. A ce ka gama aiki shekara 35 ba ka da gidan kanka a ƙasar ka. Wannan wani irin musifa ce wannan. Amma ana neman kuma a kai su ga wata mahalaka a yayin da mun san gwamnoninmu waje ne da akwai sharɓeɓiyar wuka lokacin da za a yanka ba a kallon gabas. Wannan tsarin ya kamata ya zo ƙarshe idan ana son a gyara. Magana ta gaskiya, 'yan majalisa su fara daga kansu. Muna son a ce yau majalisar dokoki ta tarayya mu ji yau sun yi kuduri na cewa kuɗin da suke karɓa daga mai miliyan 36 zuwa mai miliyan 26 sun raba biyu, a ware wani asusu don taimaka ma'aikata.
To shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, ya faɗi matsayar majalisar dokokin jihar Kano akan bukatun nasu.
Ina ƙara ba ku tabbaci wannan koke naku za mu duba shi, za mu kuma yi duk abin da za mu iya don ganin cewa an yi muku adalci. A ƙarshe, a madadin dukkanin 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano, muna gode muku, sannan muna ba ku tabbaci za mu duba kokenku, za mu yi iyakacin iyawa mu tabbatar da cewa an muku adalci.
To yanzu kuma sai rahoton wani da matarsa ta aike shi, ya fara gama mata aiken sannan ya dawo ya ba ta kuɗin cefane kafin ya fita. Ƙarshe ya tafi aiken nata ‘yan bijilante suka kama mata shi, kuma gashi lokacin ana tsaka da zanga-zangar nan ta EndSARS, inda suka zarge shi da ya ba da gudunmawa wajen aikata zanga-zangar. Kuma matar tasa sai bata iya ɗaukar mayafinta ta bi shi wajen ‘yan bijilante ɗin na yankin Kwana Huɗu ba, har sai da suka kai shi wajen ‘yan sanda, su kuma suka kai shi kotun majistirit mai lamba 46, Ƙarƙashin mai shari'a Zubairu Inuwa, tare da shi da wasu mutanen gaba ɗaya, har ma kuma a ci gaban shari'ar da aka zauna ta a yau. Bayan fitowa daga kotun, jakada Yusuf na Daba Ismail ya zanta da wasunsu, ciki har da wanda matar tasa ta aika aka kama.
Ni na ma fito daga gida ne, matata tana jira na zan kai abu, sai aka kama ni. Dan a ranar ma ko ma kuɗin cefa ne ban ba da ba. Wallahi ba ma cikin su kwata-kwata, saboda me wasu duk mun san su dama yan area ne, duk da dai ba a ware mutumin arziki ko na banza a ido, amma kai kana kallon wani kasan in aka ce ma yayi zaka ce bai yi ba. To muna neman wannan kotu mai alfarma da ta taimaka ta sassauta mana, ta taimaka ta kori wannan shari'a, mu tun da ba mu muka yi ba.
To ita shari'a dai aka ce mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba, ko da dai yanzu ana yi wa mata masu cikin sukanin idan sun je awon cikin, a gano abin da za su haifa ɗin, amma fa iya masu cikin kawai akewa, ita kotu ko da lauya, kuma komai girmansa, ba zai yiwu ya yi mata sukanin ɗin ya ce ga abin da za ta haifa ɗin ba, ala kyauta. Kuma da ke muna layin kotun, za mu je ga jakada Abubakar Sabo, ya kawo mana rahoton yanda dubun wani da ake zargi da satan mota da babura ta cika cif aka kama shi.
Matashin Siraja Muhammad ɗan unguwar Kwana Hudu mai kimanin shekaru 27 an zargi cewa ya ƙware wajen satar babura da motocin mutane, sai dai dubinsa ta cika lokacin da ake zargin ya je satar wata mota a unguwar Gwale. Hakan ce ta sa ma aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar musulunci da ke unguwar PRP Kwana Hudu ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Bashir. Bayan da ɗan sanda mai gabatar da ƙara Detective Ali Abidin ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, take ya amsa. A nan ne kotun ta ɗaga zaman ta kuma yi umarnin a tsare a gidan ajiya da gyaran hali zuwa ranar 31 ga wannan wata da muke ciki don ci gaba. Bayan kuma fitowa daga kotun mun zanta da shi.
An kama ni da plate number da key master na mashin da kuma plate number na mota. Ana zargi na akan cewar satan mota na je.
Allah kyauta. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To mai sauraro, tilas ba haƙuri ba mujalin zamun su kuwa shirin iya haka. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma da na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.